Jos, babban birnin jihar Plateau, ta jira da sauran jihohin Najeriya gurin murnar samun 'yancin kan Najeriya shekara 62.
Najeriya babbar ƙasa. Ahmad mai shanawa. ‘Yan mata ku yi shagali, samari ku shanawa. Najeriya.
Well, sunana Muhammad Garba Ibrahim, amma an fi sani na da Muhammad Zain ko kuma Skita M Zain. Well, kamar yadda kuka gani, mutane daban-daban sun fito ba don komai ba ne illa don su ƙara wato taya Najeriya murnan ƙara shekara ɗaya daga cikin shekarunta.
Mu ne da gari, ƙasar mu ƙasar arziki, wa zai ce ba arziki?
Matasa maza da mata sun taka rawar gani don nuna kishin ƙasa Najeriya.
Abuja na je biki, na shiga city ina ɗoki.
Ra'ayin wasu 'yan Najeriya kan murnar cika shekara 62.
Sunana Babangida Jos. To alhamdulillah, an samu ci gaba tunda har yanzu Najeriya ta kasance a matsayin ƙasa guda ɗaya. Wannan ma wani ci gaba ne, kuma mun gode Allah. A baya akwai ɗan tashe-tashen hankula, amma yanzu mun samu zaman lafiya. So ina ganin wannan abubuwa guda biyu ma ci gaba ne a Najeriya.
Assalamu alaikum. Suna Idris Suleiman mai kifi. Game da yadda muke ciki, babu na mutum Ubangiji ya shukura ga Allah. Yawa, amma mutane sa ɗan cikin damuwa saboda rashin makarantu da yara ba sa yi. Da yaro ya ɗan fara kamar da tafi ya gama makarantar shi, ci an yajin aiki, an yaji, to wani ya damu mutane wallahi.
Sunana Helen Joseph. Ni a wuri na ba abubuwa na murna da ci gaba wanda aka samu sai wahala. Ba abin da ke cikin Najeriya yanzu sai wahala. Dadi, lokacin daɗi ya riga ya wuce. Ba mu isa mu siya komai ba. Abinci ma tsada yake yi. Takin ma an ce mu yi noma, ma yi noman ba taki ne, taki na tsada.
Kuma amma game da mulkin Babangida Buhari, to mun gode mishi, Allah saka mu da alheri. Dan saboda me ya taimake mu, yaran da suke ƙauye sun kama noma, sun kama kiwo, to Allah ya taimake mu. Kuma nan in ka je karkara za ka yi mamaki. Mu masu ƙaramin ƙarfi da muke birni, wala abin tausayi ne. Amma yara da suke ƙauye suke noman su da komai, Allah ya taimake su. Wani yaro ƙarami ya gano mu kayan miliyan 3, miliyan 2.
Ya za mu yi mu yi noma? Wahala ne kai muke yi a Najeriya, ba komai iya wahala.
Dan Allah taimaka a dawo da yara su koma makaranta. Don Allah na roƙi gwamnati wannan ta Najeriya.
Tun safe za ka fita ka je ka nema domin ka samu halak naka. Amma kamin ka samu za ka wahala, in ka wahala ma ka samu ma.
Eh to ina kiran da 'yan ƙasa su haƙuri, su ya biyayya a gwamnati. Kuma mai addu'a, don wataran Allah da kawo mana canji. Wataran masu ba mu azaba nan, wataran sai su ɗauko ɗansu kuma ba su azaba. Kuma mu samu canji ƙasa, kuma 'ya'yan mu su karatu, su ma su zama wani abu. Ba abin da take da iya wannan
To alhamdulillah, tsaro ai kusan na kowa ne. Ba iya gwamnati ba ne kawai take da haƙƙin kawo tsaro a ƙasa. Mu kanmu 'yan ƙasa mu ma akwai gudunmawar da za mu taka. Kuma bisa yanayin da ƙoƙari da wannan gwamnati take yi, ta yi iya nata ƙoƙarin. Kuma muna ci gaba da mata addu'a Allah ya sa ta ƙara fin haka a wajen kawo a tsaro a ƙasar nan.
Saboda ka ga daga yanzu haka kidnapping yayi yawa. Wannan abu yayi yawa. To in yanzu haka kanmu ka gan nan bana kwana a gidana sai mun muto banga.
Ba abin da muke samu na daɗi yanzu a Najeriya sai wahala. Addu'ar mu kawai Allah ya gyara mana yanda za mu samu salama, mu samu daɗin Najeriya. Dama wahala dama dole kamin ka samu naka ai sai ka wahala. Amma wahalan wani wahalan fa tana fin karfinka.
Eh to dama Najeriya guda ɗaya ce. Kuma duk wanda kaga yana cewa shi bai yadda ba zai ɓangare, bai san me Najeriya ba, bai san kuma wahalar da aka yi wajen ɗorewar ta ƙasa ɗaya ba.
Kuma masu kiraye-kirayen ma cewa za su balle ai tsiraru ne, amma wanda ya sa abin da yake a Najeriya ai kasancewarsa ɗan Najeriya ya fi. Sannan haɗin kan da aka samu wajen nuna murna da goyon bayan wannan biki da ake dama ba sabon abu ba ne, sai dai kawai a ce kullum mutane kansu yana ƙara wayewa ne. Duk da tsadar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya, wancan wani abu ne daban. Sannan kuma Najeriya ita kuma ƙasar mu ce ta uwa da uba wanda ba mu da wata ƙasar da ta fita.
Kowa ya mayar da taitayin shi, ya sa hankalin shi gu ɗaya, ya duba abin da gwamnati take yi da mu, mu talakawa. Kowa ya shiga hankalin shi, ya mayar da hankalin shi gu ɗaya domin shi ma ya ji daɗin rayuwansa. Domin mu ma talakawan muna nan, gwamnati ta zo ta rinjaye mu, muna abin da bai kamata ba, su suna can da 'ya'yansu suna walwala, suna jin daɗin su, mu muna kashe-kashen kanmu. Yanzu ba komai da ke nan a Najeriya sai wahala, daga kidnappers, barayi, jeji ma baka isa ka shiga ba yanzu don kidnappers. Me za mu yi? Ba yanda za mu yi yanzu, domin gwamnati ta riga ta kashe Najeriya. Su suke kashe Najeriya, dan ba su suke kashe Najeriya ba, inda aka samu wanda yana abin da ba kyau, aka ɗauki hukunci a kan shi, washe gari ɗayan in ya ji ga abin da wannan ya yi aka masa hukunci, shi ma zai shiga taitayin shi, zai daina. Kaga Najeriya za ta zauna da salama.
Idan haka ni da Allah ina kira ga wannan independent, babban abin da yake taimakon mu a ƙasar ne shine hanya. Muna so dan Allah ya ƙara faɗaɗo mana hanyoyi, saboda da hanya komai zai shigo mana, abubuwa za su shigo mana cikin sauƙi, mu samu abubuwa. Kuma ina fata Allah ya sanya albarka a wannan shekara, kuma ya sanya mu shekarar da za mu gabata muna cikin ta.
Al'umma kowa ya shiga taitayin shi, ina roƙon Allah kowa ya samu ganewa a cikin rayuwan shi, domin al'umma ta samu salama gaba ɗaya, Najeriya ta samu salama.
Amma na gode Allah tunda Allah ya kama lafiya, to babu da ƙara gode Allah, kuma mu ba ta dama Allah ya ƙara taimakon su a kanmu, su taimake mu su gyara mana ƙasa.
Gwamnati kawai Allah ya gyara su, mu sa gwamnati ta ji kukan talakawa, domin talakawan ne suke zaɓe su. Su ji kukan talakawa, su taimaka wa talakawa, su ma su dan ji daɗi daidai gwargwado.
Mu ajiye maganar ƙabilancin addini, mu ajiye na yare, mu ajiye na ɓangaranci, mu dubi mutum da zai kawo mana ci gaba ko da wane ne.
Burina ga Najeriya shine ina fatan wannan shekaran da ta ƙara ya sa cewan shekara ne wanda insha Allahu duk wani fituntunu da wasu abubuwa da ikon Allah za su zo ƙarshe.
Kiɗe-kiɗe, rere da nishaɗantarwa.
Najeriya akwai fa arziki, muna da arzikin man fetur, noma muna yi, akwai shanu kuma har gyada, auduga, gonan kaji, wallahi duka mun samu ga 'yan kusa. Mutane miyo nazari, Najeriya babbar ƙasa, shugaban mu abin fahari.
Domin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya.
Kuma kamar yadda kuka gani, on behalf of Lighting Star Skating or Light Skaters Club Jos, mun fito ɗungurungum ga baki ɗaya saboda taya Najeriya farin ciki. Najeriya yanzu tana da shekara 62.
A Abuja
Taya Najeriya farin ciki. Despite the fact that akwai abubuwa da suke faruwa here and there, amma ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Don haka shi yasa muka fito don wato mu ainihin taya Najeriya ƙarin wato ma'ana shekarunta.
Happy birthday to us all.
Ka je Bauchi ka samu, ka samu, ka samu.